Ina gajiya, ya aiki? Sannu sannu.
Sannu, may I help you?
Yes, sure. Na zo ne daman tambaya ko an kawo matata wannan asibitin.
Matarka wace kenan?
Anita, Komai normal ai ko?
Na'am. Eh to, wannan mutumin ne ya shigo wai an kawo matansa nan asibitin.
Okay. Matanka daga ina aka kawo ta?
Eh, daga ɗan wani ƙauyenmu ne a nan wurin, ga ma hotonta nan.
Kai, gaskiya ina ga ba nan asibitin ba ne saboda ba mu da wata patient mai irin wannan fuska.
Salamu alaikum. Sannu da.
Amu alaikum salam. Ina kuka je ne tun ɗazu nake ta fama neman ku?
Mun je famasi ne siyan maganin da aka ya rage.
Ok, daman muna buƙatan passport ne saboda za mu buɗe ma patient ɗinku file. Shi yasa nake ta neman ku tun ɗazu.
Gaskiya babu.
Amma kuna da hotonta, zan iya samun hotonta a waya?
Eh, akwai, in a waya ne akwai.
Wannan ai ita ce. Anita?
Ita ce.
Ita ce wa?
Ita ce wa?
Ai to yanzu wani mutum ya zo yana neman ku. Sorry, bari in zo. Kin ga mutumin nan har ya tafi ba su haɗu ba wallahi.
Wani mutumi ne haka?
Wallahi wani mutum ne ya zo ɗazu da the same hoton da kuka nuna mun, wai yana neman matan shi ko an kawo ta asibitin nan ba ta da lafiya.
To, mata kuma? Mu 'yar mu ai bata da miji ai. Sai dai irin wa'annan mutanen masu ɓata wa mutum suna suna bibiyan mutum. Amma mu 'yar mu bata da suna, ai bata da miji.
Bata da miji.
Sannan kuma ko da ma ya zo da niyyar wani abu ne, mu tuntuni mun riga da mun ba da 'yanmu. Mun ba da Amina ma Alhaji Zanna.
Alhaji Zanna?
Ai dakto, saura lokaci kaɗan mu kawo miki katin gayyatan auren Amina da Alhaji Zanna.
Insha Allah.
Inna, ya kamata mu shiga gida, ai mu shiga ɗakin nan, mun bar Amina.
Mun bar Amina ita kaɗai ba kowa.
Da me kake so?
Kar ka damu, an jima zan kira ka.
Ya dai gayi, na ganka kana cikin wani tunani haka. A gayi, ya na ganka kana ta kuka kuma ka yi tagumi haka. Gayi, wannan wallahi na nuna masa asalin irin wa.
Kai, me na maka fara ni?
You are under arrest. Me muka kashe shi?
Ka ɗauka.
Zo ka biyu mu tafi. Ni da ban san ku ba, ina kuma zan bi ku?
Kar ka manta, bin mu kawai da za ka yi shi ne zai tseratar da kai a wurin hukuma na wannan kisan da kai. Yauwa, ka ji su ko? 'Yan sanda ne. Kar ka manta, muna da hotunan wannan kisan da kai yana hannun. Idan ka ga dama ka biyo mu, idan kuma baka ga dama ba, ka ƙara ci rayuwarka a prison. That is.
Lafiya ƙalau Maryam. Yaya kike Maryam, ya makaranta kuma?
Lafiya ƙalau Daddy, ya aiki. Daddy, dama na kira in gaya maka I'm now ASP Maryam Zanna.
Yanzu kina nufin har kin zama 'yan sanda kenan?
Eh man, Daddy, kuma jibi ma zan dawo in Allah ya yarda.
Okay, to, amma ba jibin zaki dawo ba ko?
Daddy, jibi mana, jibi ne za mu dawo, jibi za mu yi passing out.
To amma gidan kakanninki zaki fara zuwa ko?
Daddy, ni gaskiya wurin ka zan fara sauka, gida zan fara sauka saboda I so much miss you.
Shikenan, Allah ya kawo ki lafiya. Kai, ban so a ce yarinyar nan ta shiga makarantar aikin ɗan sanda ba. Bayan da ban yi ba in dakatar da ita. Amma sai da gidan kakanninta suka sa ta shiga aikin nan. Amma ba komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, lafiya na ganka haka?
Motar ne kawai ta lalace mana a hanya wallahi. Muna kan hanyar tafiya wallahi. Wallahi.
Na baka shawara. AIA Gokaru Moto su ne tun da zaka je ka samu garanti moto mai kyau wanda zaka siya. Zaka yi shekara 5 ma ba taba ko kunce fulog ba a jikinta. Ga ta wanda nake da shi ka ganta zaka ga kaman jeje na seta. Yau shekaran ta ɗaya da wani abu hannuna.
Wallahi ni ne da kin jin shawari na. Ka gani da ka bani shawari da na ɗauka da dai an wuce haka wallahi. Yanzu in mun je za a samu mai kyau mai rai.
Da a samu mai kyau.
To mu je.
Dama ina baka shawara. To wannan kuma ya za ta yanzu?
Eh, mu je, mu je. A sai mu rufe tan batta na.
Ko?
Eh.
Ka hakura ma da take nan.
A daga baya sai da za a yi. Mu je, mu je.
To shikenan, mu je sai mu turo ko makanikai.
Eh, mu je. Hajiya, ku zo mu je, ku zo mu je. A amarya, ya ki gani?
Kai, ai mai gida ba magana. Wannan mota ai ta fita kunya ce.
Hajiya ba? Yaya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To ku shiga mu je uwar gida. Hajiya ba bismillah. To yanzu na'am.
A'a, dakata mai gida. Ai bari an gaya maka. Farin cikin mu shine farin cikin ka. Farin cikin ka kuma shine farin cikin mu. Yanda ka gwangwaje da wannan mota mai zafi na shiga taro, ya kamata da ni da uwar gidana mu ma ɗayo mana ɗaɗɗaya.
A to amarya ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda daga yau kun daina turin mota.
Domin samun ingantattun motoci da ku da iyalanku.
Ina 'yan mata da samari 'yan kwalisa.
Ku garzayo titin Ahmadu Bello Way opposite Investment House Bauchi.
Ku zo AIA Bokari Motors.
Domin samun motoci na gari wanda za ku ji daɗin su da ku da iyalanku.
Kai, mai gidan yana nan ne?
Yana nan, amma yau ya ce ya baya bukatan ganin kowa.
Ka je ka ce masa Demba ne ke son ganin sa.
An gama.
Je ka ce masa Demba ne.
Assalamu alaikum. An kai ne. Su Demba ne suka zo suke bukatan ganin ka.
To, Demba, da rana?
Haka ne.
Ka ce musu su shigo.
An gama, ranka ya daɗe. Ya ce ku shiga.
Kai ka tsaya tare da shi.
Demba. Me ya kawo gidana da rana? Bayan na umarce ku na ce ba na so ku rinka zuwa gidana da rana.
Ka yi haƙuri mai gida. Emergency aka samu. Sai sa ka gamu a wannan lokacin.
Haba Demba, wannan irin emergency ne da ba za ka yi kira na a waya ko ka bari sai dare yayi ba?
Mai gida, wata tsaraba ce mai kyau na kawo maka. Kuma oga da kai ne discipline da yayi. Na tabbatar da zai mana amfani. Shi yasa na kawo maka shi.
Demba, da kai na ka kawo shi?
Mai gida, mun je shaƙatawa ne. Sai na ga faɗa ya haɗa su shi da wani. Yana marin wannan, take wannan na ga ya mutu kuma a gaban ɗan sanda, mai gida.
Wannan ɗan sandan fa a ƙasa?
A mai gida, wannan na yi gyaran aiki ne kawai.
Na gane, na gane, good. Yaro, mai sunanka?
Sunana Adam.
To, a wane gari kake?
Daga Jos nake, na zo nan garin neman aiki ne.
To yaro, ka samu aiki. To amma ina so ka saurare ni da kyau, ka ji irin ayyukan da muke. Kuma in na faɗa maka, babu gudu ba ja da baya. Dole sai ka yi wannan aiki. Kaɗan daga cikin abin da muke yi, muna safarar ƙwayoyi, muna shigar da su, muna fitar da su, muna garkuwa da mutane. Sauran kuma idan ka shigo da kanka za ka gani da idaniyanka. Idan ka yi yunƙurin gudu ko ka nemi ka tona mana asiri, za ka yi asarar rayuwarka. Dimba, a kai shi guest house.
Gidan shi mana. Ka buɗe.
Anti, wai ni da gaske ne wannan Alhaji Zannan yana son auren Amina?
Eh mana. To ma me yasa kike mun irin wannan tambayan ne?
Anti, ai na jima ina jin labarin wannan Alhaji Zanna, Alhaji Zanna. Allah bai sa zan taɓa ganin shi ba. Kuma gani nai Amina ai ba class ɗinsa ba ne ba. Bayan nan ga ta yarinya ƙarama.
Allah, Allah, amin. Allah ya tabbatar.
Amin.
Anti, ai mun huta.
Mun huta kai.
Ina wani Alhaji ne kuke maganin shi ne?
Wannan Alhaji Zanna mai kuɗin nan, mai gonaki ɗin nan da filaye, kowa dai ya san shi, ya shahara mutumin nan wajen arziki.
Ok, ko shi ne wannan alhajin da ranar ina jin ruwa ya aiko yaron shi, wai yana so ya yi magana da ni a waya. Ni ko na ƙi.
Shi ne.
Kika ƙi? Dama tun can kin san da magana. Ashe ke sha-sha-sha ne, mahaukaciya, mahassadiya, za ki mana hassada? To bari ki ji, bari in gaya miki.
Ƙyale muguwa.
Gwanda tun yanzu ki fara koyon soyayyen Alhaji Zanna. Ko kin ƙi ko kin so, tun kafin a buɗe miki wannan idanunkin, ki koyi son shi. Don auren Alhaji Zanna ya zamo miki jazama, ba za ki yi mana baƙin ciki ba, Allah ya kawo mana hutu da jin daɗi.
Wallahi, ki ji ya fa. Dama ashe kin san da wannan magana baki gaya min ba, muguwa. Sha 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 azzaluma. Ai da sai ki sanar da ni.
Allah, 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 amin. Ah, ashe da rabon za mu tafi Saudiyya.
Insha Allah.
Ah, yaya, ah, sai gani a ɗakin Ubangiji.
Gaskiya ne za mu je mu soke farali, amma kin ga za ta yi mana baƙin ciki. Lalle albasa ba ta yo halin ruwa ba, ka haifi mutum baka haifi halinsa ba.
Ai. Ranki dai da lafiya a gidan nan.
Ɗan wuni, baka gane ni ba, Maryam ce fa.
Na'am. Anti Maryam, ke ne haka dama? Allah mai iko. Hey.
Dan agwagwa kenan kana nan da halinka baka canja ba.
Ina ko dan canja ba tuwo. Eh, yana nan, yana nan, muje, bismillah.
Dadi na ciki?
A'a, bismillah, bismillah. A'a, kai, a tsaya in rufe ƙofar gidan, kin san sha'anin tsaro. Yawwa. Kai, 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 kai. Kai, a'a, kai, ba a da akwati Anti Maryam. Alƙur'an ba a da.
Dan wuni, waye wancan?
Na'am. Ai, wannan bakon Alhaji ne.
Bakon Alhaji?
Wallahi daga ganin shi dai alamun mutumin kirki. Sai dai baki sani ba, kamar yana cikin damuwa.
Okay, ɗan wuni.
Na'am.
Ba shi jakan, koma bakin aikin ka.
To, na gode. To, a fito lafiya. Madalla.
Malam, lafiya na ganka haka kuma da alamu kana cikin damuwa, ka zo ka zauna a nan kai kaɗai.
Lafiya ƙalau. Kawai eh, sannu officer, sannu da zuwa.
Good. Sunana ASP Maryam, kuma ni 'yar gidan nan ne, 'yar Alhaji.
Okay. Sunana Adam Chiroma.
Okay. Nice meeting you.
Thank you very much. You are welcome. Sannu da zuwa.
Salamu alaikum.
Ah, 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 you are highly welcome, my lovely daughter.
Dadi na yi fushi bayan baka zo ka ɗauke ni ba kuma baka sa an zo an ɗauke ni ba.
Ki haƙuri my daughter, uzuri duka ne suka mana yawa. Tunda kin zo lafiya alhamdulillah.
Allah ya mana.
Once again congratulations.
Dadi, Allah ya mana taimako.
So,
I love believe that I so much miss you.
ki haƙuri zan tafi, ina da wasu uzurka amma ba zan wuce awa ɗaya ba zan dawo.
Yes, sir.
Me zan taho miki da shi? Na san ki da son zaƙi.
Dadi, ai ka san favorite na tun ina yarinya.
No problem, to zan kawo miki.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Kai ina an ka mutu.
Gani.
Ni da ban cuta a forward ba, sanda na gididdiba na kama wani Na narka shi, na gididdiba naman, na rarraba ranar Juma'a.
Tuni.
Don haka ni da za mu yi ido biyu da shi wannan ɗan ta'addan, ya yi nan na yi nan, sai na kama shi na tsinka shi kamar lobari.
Tuni.
1863, kada jina? A lokacin da aka tara da na buga ƙafa, ƙasa ya fi tudun nan, amma sanda ƙasan ya baje.
Yes.
Relax. I'm ASP Mariam Zanabani. I'm new posted officer in this division. DPO na ciki?
Eh, ƙwarai yana ciki. Ai da ki gan shi wani a gididdibe ne, yana ciki wallahi.
Yes, Corporal. Corporal Two Forward. Kai yaushe da ka hankali ne?
Ai haƙuri, ai haƙuri.
Yes, ma. Yana ciki.
Ranka ya daɗe ko? Ai madan yana ciki. Wayan ina da kati.
Ai oga ya cika shi. Ya cika shi ne. Ana magana sai abin da yanzu wannan inda ka iya jaza mana wata rana.
A ASP Maryam, na ji daɗi matuƙa kasancewanki a wannan division. Dama tun report ya same mu tun kina college ce ma dama ke jajirtacciya ne. Dama akwai cases da suke ƙasa. Nake son jajirtacce akan aikin, sai gashi Allah ya kawo ki jajirtacciya. Kuma nake so ki yi wannan case cikin yardan Allah, kuma da yardan Allah muke neman Allah ya taimake ki, ki yi nasara kamar yadda muke buƙata insha Allah.
Thank you, sir. Insha Allah, I will do my best, sir.
Ranka ya daɗe, ina ganin ta na tabbatar da cewa duk wani matsalolinka da yake wannan division ɗin ya warware, ranka ya daɗe.
Kai, Two Forward, waye ce kai magana?
Sorry, sir.
ASP, a cikin matsalolin da muke fama da su akwai 'yan kidnappers, akwai 'yan fasakwauri, wato masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kin fahimta? Wannan ne nake fatan kasancewanki jajirtacciya, Allah ya baki nasara akan waɗannan muggan mutane masu muggan ɗabi'u. ASP, zan haɗa ki aikin nan da I2 Forward. Saboda shi a garin nan ya san lunguna da saƙo, yana da kuma ƙoƙari akan aiki, amma kash, yana da shiririta.
Haka ne.
Ya kamata ki san wannan. Kuma ki haƙuri da shi, kuma Allah ya ba mu sa'a.
Insha Allah, sir, za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen kare rayukan al'umma kuma da dukiyoyinsu.
Ranka ya daɗe, insha Allahu zan yi mata biyayya wajen haɗa ƙarfi da ƙarfi na ba ta dama yadda za mu yi aiki in shiga lungu da saƙo wajen kamo musamman 'yan black market da 'yan daudu da kuma karnuka ma da suke haushi a gari. Ranka ya daɗe, duk zan yi ƙoƙari insha Allah.
ASP, kin ji yin shiriritan san ko? Shi sa muka sa masa I2 Forward, wato faɗi ba a tambaye ka ba.
Haka ne.
Kin gane? Daga yanzu ke za ki ci gaba da treating wannan cases. Kin fahimta? Da fatan Allah ya taimake mu gaba ɗaya ya baki nasara akan wannan. Kina ji? Za ku iya tafiya.
Thank you, sir.
Kai, me kai aka kawo ka nan?
Alabar sarki. Wallahi oga, nake gaya ma, kajin yankinmu ne kawai na hana su sakewa. Duk inda ɗaya ta yi na bita. Kai ka san yanayin da ake ciki na yanzu. Ba kuɗi. Shi yasa kawai ba zan iya renawa ba aka kawo nan.
Ƙaramin ɗan iska. Kai fa!
Alban sarki. Sarki, eh, ni ma'aikacin NEPA ne, ka gane. A ɗan abin da ba a rasawa ne in wata ya nisa, ka san aljihu yakan zama zero. So ni nake ɗan zuwa nake ɗan tattara wayoyi a cikin transformer da na cikin ofis, ka gane.
Nake ɗan sassayarwa don a samu na sararawa kawai sai na tsinci kaina a nan gurin.
Ba ka tsoron mutuwa kenan.
Alban sarki kama take yi da saura.
Yawwa Riya. To, ranke daɗe. Ni fa ban so fa ki shigo sel ɗin nan ba. Sabila da sel ɗin nan warin fitsari yake yi. Kin fahimce ni? Da ma kin haƙura ne na fito miki da su ɗaya bayan ɗaya kika gansu a waje, sabila da kin ga ke oga ce. Allah ya baki yawan rai. Allah ya kare ki.
Kakka damu, ai shiga sel ɗin ma kamawa take yi.
Eh, ƙwarai.
Kawai mu je ka gwada musu.
To shikenan, to shikenan, to shikenan.
Kofra, sauƙi hannunka.
To shikenan.
Ba haka tsarin aiki na yake ba.
Amma a cikin sel ɗin baki ji wari-wari ba a rai ke daɗe?
Ba haka tsarin aiki na yake ba.
To shikenan, shikenan, ma fi shikila. Ranke daɗe. Yawwa, kin ga shaho wannan mai jan rigan sunansa yaho. Wannan yaho da kika gani bakin uwa ne da hi. Kin gane? Wannan tun yana shekara 8 yake satan ƙoyin gimina, ƙoyin agwagwa, ƙoyin kwakwa, ƙoyin tinkiya ma, ranke daɗe. Don haka wannan da kika gan shi, akwai lokacin da aka kawo wani kazan Madina ya kai kaina, amma ba ƙarya nake miki ba. Ni na bi shi na je na buge shi na kwato kazan kuma na zo na kulle shi. A da gaske ne, Allah ba ki yawan rai. Kin ga dan Asabe, wancan sunansa dan Asabe mai farin singiletin nan. Da tsohon ma'aikacin wuta ne. Wannan da kika gan shi a dare ɗaya sannan ya saci taransu ɗona guda 300 da wani abu. Allah ba ki yawan rai. Ya zo ya sassace wayoyi ya bi unguwanni. Da na tahi aka ce min aka kawo rahoto na bi shi yana gudu ya zama abin nan kuliya, ni na zama bera. Ya zama biri, ni kuma sai na zama kare. Yana ina zama kare kawai na danna kanshi kawai sai na an tayo da shi cikin nan wajen. Sai kuma uwa uba, kin ga wannan ko wannan mai kansa kamar damben mahaukaciyar nan, sunansa Jigal. Kazamun tsuntsu kenan. Wannan shi ba al'adar da bai iya da ya iya shine sai dai ya yi fyaɗe ma tsohuwa 'yar shekara 400. Yariyar da aka haife ta yau in ya samu sai mata fyaɗe, ran ke daɗe. Amma da Allah Ubangiji ya sa muka yi physical combat, in ji Bature, fasta gaba da gaba. Ai da na masa wani ɓarin makauniya bai waye idansa ba kawai sai ya gan shi a kulle. Na ce ƙofar kenan.
Kofur! Ka iya bakin ka fa, ko dan kaga akwai tazara tsakaninmu. In muka haɗu da kai sai na maka ɓarin makauniya.
Ka manta lokacin da muka yi physical combat ni da kai? To ka kiyaye kanka. Ranke daɗe.
Corporal.
Ranke daɗe.
Bar shi, ina ga har yanzu wannan bakin shi bai mutu ba. Banni da su. In ka fita ka rufe ƙofa.
Ranke daɗe, in rufe ƙofa na barki da criminal a cikin nan?
Kakka damu.
To shikenan. Mafi mishkila.